Idan lokacin da Allah Ta'ala ya ba mu aro ya ƙare, a ko ina muke za mu tafi. Shi yasa za ka ga lokacin daga ya ƙare, wani yana sallah ya rasu, wani yana sujada ya rasu, wani na kwance ya rasu, wani yana fita a gida ya faɗi ya rasu, wani yana alwala sai ya rasu. Me dalili? Saboda lokaci ne ƙayyadadde a wurin Allah. A duk gabar da lokacin ya ƙare, a duk duniya ba mai ƙara mana sakan guda ɗaya don mu kammala aikin da muka fara, sai dai mu tafi. Kowa ka gani lokaci yake jira. Ya ce wanda ya mutu bai yi sauri ba, mu da muke nan ba mu daɗe ba. Lokaci ne, idan lokaci babu wata dabara, kowa sai ya je shi. Shi sa ƙur'ani idan ya zo baya maka rantsuwa akan za a mutu, saboda ita mutuwa ai yaƙini ne. Ko wanda bai da addini ya san za a mutu. Shi yasa baka ganin ƙur'ani na rantsuwa akan mutuwa. Inda yake rantsewa shine akwai wata rayuwa bayan mutuwa wacce babu wanda a cikinmu ya ganta, sai dai imaninka da Allah ya sa ka yadda akwai ta. To ita take buƙatar rantsuwa don a gamsar da kai, amma ita mutuwa babu buƙatar rantsewa. Shi yasa hatta waɗanda suke ba masu imani ba, ai sun tabbatar da za a mutu. Suka ce ai ana jin daɗi ne, ana morewa a duniya, babu abin da zai halakar da mu sai me? Sai zamani. Ashe sun yadda zamanin zai kashe su. Fa in amsakta nafsi farhamha. Ya Allah, idan a lokacin da nake bacci ka ɗauki raina ka riƙe ta baka dawo da ita ba, daga nan ya Allah Ta'ala, to kai wa raina rahama. Wa in arsaltaha, idan kuma Allah Ta'ala ka sake ta ta dawo gare ni, fahfazha, ka kiyaye ta, bima tahfazu bihi ibadaka salihin, da abin da kake kiyaye bayinka salihai. Saboda wani baccin ana farkawa, wani kuma in yi baccin daga can ya wuce. Saboda ana bacci ana nau'in cire ran ɗan adam ne, kamar yadda suna ta tabbatar, haka Qur'ani ya tabbatar. To wani idan aka cire ran ba a dawo da shi, kawai sai dai ya zama sauran sinadaran sai a cire su kawai, sai ya zama daga nan an karasa tasa. Wani kuma za a dawo da shi. Mafhum? Tayyib, na'am. Wannan sai kuma addu'a ta 103 a cikin babin nauyi bacci. A ramma ikra.
اللهم إنك خلقت نفسي وأنت توفاها، لك مماتها ومحياها، إن أحييتها فاحفظها وإن أمتها فاغفر لها. اللهم إني أسألك العافية. اللهم إنك خلقت نفسي.
اللهم إنك خلقت نفسي.
وأنت توفاها.
وأنت توفاها.
لك مماتها ومحياها.
لك مماتها ومحياها.
إن أحييتها فاحفظها.
إن أحييتها فاحفظها.
وإن أمتها فاغفر لها.
وإن أمتها فاغفر لها.
اللهم إني أسألك العافية.
اللهم إني أسألك العافية. اللهم إنك خلقت نفسي وأنت توفاها، لك مماتها ومحياها، إن أحييتها فاحفظها وإن أمتها فاغفر لها. اللهم إني أسألك العافية. Wannan na daga cikin addu'o'i da fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam yake yi lokacin kwanciya. Wasu addu'o'in idan muka duba suna karantar da mu ladabin bacci. Na biyu, bayan ladabin, suna kuma karantar da mu falalansu a cikinsu. Wasu daga cikin addu'o'in na kan tsaya na ce hadithi ya ce falalan kaza. To akwai kuma addu'o'in da a cikin nasu falalan nasu yake ciki. Wannan da muka karanta yanzu muka fassara da wanda muka karanta na daga cikinsu. Shine in ka duba kalmomin za ka ga falalan karanta suna cikinsu. Mafhum? Tayyib. Wannan hadisi riwaya ne na sahabi Abdullahi bin Umar, kuma hadisi ne na Imamu Muslim, ya kawo shi a hadisi na 2712. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ke cewa: Allahumma, ya Allah, innaka khalaqta nafsi, Ya Allah, kai ne ka halicci raina, ruhina kai ka halicce shi, wa anta tawaffaha, kuma kai ne mai ɗaukar ruhi ɗin, musamman ɗauka a lokaci biyu: kana ɗaukar ruhi na a lokacin bacci, kuma kana ɗaukar ruhi na a lokacin rasuwata. Laka mamatuha wa mahyaha. Ya Allah, kai ka mallaki rasuwar ran da kuma rayuwarta. Rayuwar da rasuwar duka a hannun Allah ne. Wannan na da munasaba da ayoyi da dama da muke karantawa a baya. In ahyaitaha, in hal Allah ta'ala ka rayar da raina, fahfazha, ina roƙonka ka kiyaye mun ran. Kada ka bar raina ta zama 'yar duniya, kada ka bata ta zama shaidaniyar rai. Allah, kada ka bata ta zama kafura ko munafukan rai. Allah, kada ka bata ta zama rai mai butulci. Allah ta'ala, ka kiyaye mu ita ta zama rai mai godiya, rai mai aminci, rai mai imani, rai wacce take mu'mina, baiwar Allah ta ƙwarai. Shine fahafazha. Allah, ina roƙonka ya zama raina na ƙarƙashin kariyarka, kada ta lalace. Mafhum? Tayyib. Wa in amattaha, idan kuma ka ɗauki rayuwar ran, ya Allah, faghfir laha, Allah ta'ala ka gafarta mata. In ka ɗauki rayuwar ran, Allah ka gafarta mata. Allahumma, ya Allah, inni, lalle ni, as'aluka, ina roƙonka, al'afiyata, ina roƙonka afuwa, ya Allah. Kaga wannan addu'a ita falalanta na cikinta, shine ka roƙi Allah ta'ala da cewa idan ya ɗauki ran to yayi tausayi zuwa gare ta, yayi jinƙai zuwa gare ta. In kwa ya riƙe, in kuwa ya dawo maka da ita, to kada ya bar ta lalace, ya zama tana ƙarƙashin kulawarsa ne subhanahu wa ta'ala. Mafhum? Tayyib. Don haka wannan addu'a na da matuƙar falala na mu dage mu riƙa karantawa. Saboda me? Saboda in Allah ya jarraba ajalinmu ya yi, lokacin da aka ba mu aron lokaci ya ƙare, to za mu tafi a cikin Allah yana mai yarda da ran namu. Idan kuma zai dawo da ran, to insha Allah ta'ala zai kula da wannan ran, ba za ta lalace ba. Mafhum? Tayyib. Na'am. Addu'a ta 104 a babin bacci. Ikra.
اللهم قني عذابك يوم تبعث عبادك. اللهم قني عذابك يوم تبعث عبادك.
اللهم قني عذابك يوم تبعث عبادك. Wannan hadisi riwaya ne na Ummul Mu'minin Hafsa bintu Umar radiyallahu anha. Hadithin iya cikin Sunan na Imamu Abu Dawud rahmatullahi alai, hadithi na 545. Sheikhun al-Muhaddith al-Albani rahmatullahi alai ya ce hadithi ne wanda yake mai kyau. Siffa ko kuma in ce matanin hadithin ya fara da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya ɗaura niyyan ya kwanta, yakan zo kan shimfiɗinsa bayan ya yi ladubban da muka faɗa na baya, sai ya ɗauki wannan hannu, tafin hannu haka, muna kallo ko, na dama, sai ya sa shi ƙarƙashin kumatun dama haka, sai ya kwanta haka. Wannan hannun daman ƙarƙashin kumatun dama, sai tafin hannun dama ya zama shi ya ɗauki nauyin fiska ɓangaren dama, sai ya kwanta haka. Ai kai daga kaga mutum a kwanta ka san salihin bawa ne. Sai ya ɗora hannunsa haka, sai ya kwanta. In ya kwanta, sai ya faɗi wannan addu'a: Allahumma qini azabak yawma tab'athu ibadak. Ma'anar addu'ar shine: Allahumma, ya Allah, qini azabak, ka kare ni daga azabarka, yawma tab'athu ibadak, ranar da kake tada bayinka gobe kiyama. Allah, ka kare ni daga azabarka. Wannan na daga cikin gajerun addu'o'i mafi muhimmanci da bawan Allah na ƙwarai zai karanta lokacin da yake kwanciya. Saboda me? Saboda kwanciya bacci fa yana da kama da kwanciyar rasuwa. Tashin bacci yana kama da tashi a filin kiyama. Shi yasa idan zai kwanta sai tunatar da kansa da rasuwa da za a yi. Lokacin da ya farka kuma sai tunatar da kansa farkawa daga rasuwa a filin kiyama. Wannan addu'a na da muhimmanci. Allahumma qini azabak, ya Allah ka kare ni, Allah ta'ala ka kange ni, Allah ta'ala ka nisantar da ni daga azabarka. Wace rana? Yawma tab'athu ibadaka, ranar da kake tada bayinka.